Sun ce at-taubatu wajibatu min kulli dhanbin, tuba daga dukkanin zunubi wajibi. Tuba daga kowane irin zunubi wajibi. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bi haqqi adamiyyin falaha thalathatu shurut. Malam ya ce idan har saƙon Allah ya zama tsakanin bawa ne da Allah madaukakin sarki, la ta ta'allaku bi haqqi adamiyyin, saƙon bai rataya ba da wani haƙƙi na ɗan adam, to falaha thalathatu shurut, to tuba tana da sharuɗa guda uku. Ahaduhuma, na farkon su, an yuqli'a anil ma'siya, mutum ya cirata daga sabon da yake, ma'ana mutum ya bar sabon Allah da yake. Sharadi na farko ke. Wasani, sharadi na biyu, an yandama ala fi'liha, tun yayi nadama akan wannan sabo da ya aikata. Wasalis, sharadi na uku, an ya azima Allah ya kuda ilaiha abadan, mutum yayi azama, shine mutum yayi niyya ba zai sake koma ma wannan zunubin ba da ya tuba daga gare shi har abada, ba zai sake komawa ba. Fa in fuqida ahadu thalatha lam tasihha tawbatu, in an karasa ɗayan waɗannan sharuɗa guda uku, to tubar mutum ta inganta. Wannan su ne sharuɗan tuba, su ne mai ahlari ya kawo a littafin ahlari, illa kawai larabcin ne, lafuzan ne suka sha bamban. Mutum ya cirata ya bar laifin da yake yi, sannan mutum ya yi nadama akan abin da ya aikata, sannan mutum ya yi niyyar ba zai sake komawa wannan zunubi da ya tuba gare shi ba har abada, har ya mutu. Wannan su ne sharuɗa guda uku. Sai mala ya ce wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu bi adamiyyin fa shurutuha arba'a. Idan har sabon Allah yana da alaka da haƙƙin ɗan adam, fa shurutuha arba'a, to sharuɗan tuba za su zama guda. Fa hadhihi thalatha, mala ya ce wa'annan guda uku da aka faɗa sai an haɗa su. To sannan na hudun, wa an yabara'a min haqqi sahibi, mutum ya barranta, ya barrantar da kai ne daga haƙƙin abokin shi, ma'ana mutum ya raba kai ne daga haƙƙin aboki ne. Menene raba kai daga haƙƙin? Shine mutum ya ɗauki haƙƙin mai haƙƙi ya ba shi abin shi. Fa in kanat malan aw nahawhu raddahu alayhi, in har kuɗi ne ko makamancin kuɗi, abin kuɗi kenan, to raddahu ilayhi, ya mai da kuɗin nan ko abin kuɗi ga shi. Wa in kanat hadda qadhafin wa nahwu, in ko har haddi ne na ƙazafi, wa nahwu ko abin da ya kama da haddin ƙazafi, wato ba haddi ba ne da ƙazafi, amma dai ya shafi haddoda. Mala ya ce makana min aw talaba afo, to mutum ya ba mai haƙƙi dama ya tsaida mai, a tsaida mai haddi, ko kuma mutum ya nemi mai haƙƙi na ya sa a tsaida mai haddi ya yafe mishi. Wa in kanat giba istahallahu minha, in ko har giba ce mutum ya giba wani yayi, ya ci naman wani ne, ya ci naman wani ne, to shikenan istahallahu minha, ya nemi ya yafe. Sai mutum ya nemi wanda ya yi giba ta ya yafe mishi. Wa yajibu an yatuba min jami'i dhunub. Wancan an kare su ne har abin nan sharuɗa guda huɗu. Idan har sabo ya haɗa da haƙƙin ɗan adam, ga yadda za a yi. In kuma haƙƙin Allah ne kawai, to shi ko ga sharuɗa guda huɗu. Salihul Uthaymin ya ƙara a sharhi cewa sharuɗa suna kaiwa biyar in har Sabo tsakanin bawa ne da Ubangiji shi. Wa'yanga ukun da kuma yin niyya, abin nan da tsarkake niyya, sannan da tuba kamin rana ta kullo daga mafaɗarta, ko kuma kamin shi mutum ya kai gargara. Biyar ke. In har kuma akwai haƙƙin wani, saƙon ya ƙunshi haƙƙin wani, to za su zama shidda. Wa'yanga guda biyar da kuma ƙari na shidda shine mutum ya maida ma mai haƙƙi haƙƙin shi, ko kuma mutum ya nemi mai haƙƙi ya yafe mai haƙƙin shi. Wa'annan su ne sharuɗan tuba. Haka duk zunubin da yake babba ne, to ba a yafe wa Allah Maɗaukakin sarki, ba ya yafe wannan zunubin sai in mutum ya tuba da wa'annan sharuɗa guda biyar ko kuma guda shida in an haɗa, in akwai haƙƙin wani ɗan adam a ciki. Amma zunuban da ba manya ba, zunubin da bai kai kafirci ba, ba shirka ba, ba kaza ba, ba kuma manyan zunubai ba, to ayyukan alkhairi da mutum ke yi suna iya shafe mai wa'annan zunubai nashi. Haka nan ma Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamar shi, wanda duk nisanci manyan zunubai, to yana yafe mishi ƙananan zunubai. To haka ma duk inda muke jin an ce wanda ya abu kaza da kaza an yafe mai zunuban shi gaba ɗaya, to ƙanana ake nufi, banda manya. Manya kan sai an tuba tare da waɗannan sharuɗa na tuba da muka ci. Allah ya tsare. Bayan shi sai Imam Nawawi ya ci gaba da cewa wa yajibu an yatuba min jami'i dhunub. Wajibi ne musulmi baligi mai hankali ya tuba daga dukkan zunubai. Fa in taba min ba'dha sahhat tawbatuhu inda ahli al-haqqi min zalika dhanb. Idan mutum ya tuba min ba'dha, daga wani sashen zunubai, wani sashen sabon Allah, amma bai tuba ba daga sabon Allah gaba ɗaya, sai ya dibi wani guda ko biyu ko uku sai ya tuba ya bar saura, shine fa in taba min ba'dha. In mutum ya tuba daga wasu zunubai bai tuba ga saura ba, abin nan sahat taubatuhu, to tuba ta inganta, min zalika zambi, daga wannan zunubi da ya tuba, inda ahalin haq, a wurin ma'abuta ilimi, ma'ana a wurin malamai. Kaga da ya ce wajibi ne mutum ya tuba daga dukkanin zunubai, to sai ya gaya ma in mutum bai tuba daga dukkanin zunubai, ya tuba ga wasu ya rage wasu, wa'annan da mutum ya tuba daga gare su, to tuba ta inganta. Wa'anda mutum bai tuba ba, su kuma zunubansu suna nan. Mutum na zunubi 100, don ya tuba daga guda shi kenan, Allah ya karɓi tuba shiga zunubin guda. Ba a cewa a tun da zunubai 100 ne ba a karɓar tuban zunubi guda sai ka haɗa duka 100 ka tuba lokaci guda. A wanda ka tuba daga gare su, to Allah ya karɓi tuba. Wanda mutum bai tuba ba daga gare su, su ko suna nan, zunuban na nan, ana nan sai lokacin da mutum ya tuba. Mala ya ce wa baki alaihi baqi, sauran sun saura a kan shi, ma'ana zunuban sauran sabon Allah to sun saura gare shi. Wa qad tazaharat dalailul kitabi was sunna wa ijma'ul ummati ala wujubi tauba. Mala ya ce haƙiƙa abin nan dalailul kitabi was sunna wa ijma'ul umma, dalilai, hujjoji na Qur'ani da sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'ul ummati, da kuma haɗuwar kan malamai, to tazaharat, sun karfafi juna, ala wujubi tauba, akan cewa tuba wajiba ce. Wa qad tazaharat dalailul kitabi was sunnati wa ijma'ul ummati ala wujubi tauba. Sai ka ce hujjoji Dalilai na Qur'ani da sunnan Annabi da haɗuwar da maganganun malamai, to sun ƙarfafi junansu, sun ƙara ma juna ƙarfi, sun ƙara ma juna ƙwarin gwiwa akan wajabcin tuba. In ka je cikin Qur'ani za ka ga akwai ayoyi da ke nuna cewa tuba wajiba ce. In ka koma ɓangaren sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu hadisai masu ɗimbin yawa wanda suke nuni akan cewa tuba wajiba ce. In ka koma ta ɓangaren maganganun malamai na musulunci, za ka samu maganganunsu suna nuna cewa lallai ne fa mutum wajibi ne ya tuba daga zunuban da yake. To shine malam ke daga cikin su ne yanzu malam zai ɗauki wasu ya ba hujjoji da za su nuna cewa eh, lallai tuba wajiba ce. Malam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. At-tauba. Wa qala ta'ala, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Suratu Hud. Wa qala ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. At-Tahrim. Mala ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mu'mini, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo, domin ku samu tsira, domin ku samu aljanna. Alfalahu duka yana ɗauka wannan ma'ana. Aya ta 31 a suratul Nur. Wa qala ta'ala, kuma madaukakin sarki ya ce, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, kuma ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Aya ta 3 a suratul Hud. Wa qala ta'ala, kuma madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu ila Allahi tawbatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki tuba ta gaske. Tawbatan nasuha, tuba ta gaskiya. Aya ta 8 a suratul Tahrim. Kaga waɗannan ayoyi guda uku malam ya buɗe babi da su don su zamo dalili, hujja akan cewa lallai tuba wajiba ce a Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan. To gashi nan ya kawo wasu daga cikin ayoyi da Allah yake kiran mu'minai zuwa ga tuba. Bayan shi sai ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi.